Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci da za mu gabatar da wannan training, wato cikin maƙalolin da muke gabatarwa abin da ya shafi wannan tsari namu na wannan ƙungiya tamu da muke kira suna KSIF, wato Kano Concern Intellectual Forum Trainers. So wannan shine kamar matakin farko a duk wanda ya shiga wannan tsari namu na KSIF Trainer. Shine abin da ya kamata mutum ya fara saurara kafin kuma ɗora da shauran darussa. To, da farko dai muna yi maka barka da zuwa, kuma muna yi maka sallama, ko muna yi miki ko muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi kowa barka da saduwa. Da farko dai ya kamata mu sani wannan shine abin da mataki na farko. So a wannan gaɓa muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna taya ka murna da yanke wannan shawara da kai na domin ka tabbatar ka sama wa kanka ilimi na abin da ya shafi abin da ake cewa financial literacy, wato ilimi na yadda za a yi hulɗa da kuɗi. Hulɗa da kuɗi ɗin nan mun riga mun bayani shine ya wani shiri za ka yi domin a buɗe hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, kuma wani shiri za ka yi idan kuɗaɗen nan sun zo, ya kamata ka yi mu'amala da su, kuma wani shiri za ka yi idan ka aiki kuɗi in sun bar hannunka, wani shiri ka yi yadda za su in sun tafi za su dawo. So wannan muna maka murna ƙwarai da gaske da ka yanke shawara ko da kika yanke shawara ko da kuka yanke shawara na shiga wannan tsari namu na mu'amala da kuɗi. So muna son mu tabbatar maka cewa KSIF za ta iya duk abin da ya dace, iya ƙarfinta, domin ta tabbatar ta taimaka ma ka cimma burinka ko kuma ka samar wa kanka irin rayuwa da kake buƙata insha Allah. Muna yi maka barka da zuwa a karo na biyu tare da maka congratulations. To, ka sani idan kana son ka ji daɗin wannan training, to ya kamata ka samu wasu kayan aiki. Waɗannan kayan aikin su ne za su taimake ka ƙwarai da gaske wajen cimma burinka na samun ilimin mu'amala da kuɗi. To, waɗannan kayan aiki wanda za ka tanada suna haɗa kamar haka. Na farko dai ya kamata a ce kana da smartphone, wato kana da waya wannan 'yar zamani, wadda na tabbatar in dai kana sauraron wannan darasi nawa, kana sauraron shi ne ko daga cikin kwamfuta ko daga waya. So ga mutanen da ba su da irin wannan waya 'yar zamani, to muna da santoci na horo. Na tabbatar wannan bidiyon ya zo maka ne daga cikin malamanmu na ciki ɗaya daga cikin santocin. To wanda bai da waya zai iya zuwa ya samu wakilan KSIF, wato Kano Concern Intellectual Forum, suna nan a kusa da kai domin su tabbatar ka samu abin da kake buƙata. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine ya kamata a ce duk wanda yake karɓar darasi yana da abin rubutu, wato biro. Abu na uku, ya kamata a ce kana da hard cover exercise, wanda wasu abubuwan ana buƙata a rubuta su domin a samu abin da ya kamata. Kuma ba komai ba ne ba illa tawassali da wancan ayoyi guda biyar na cikin Suratul Alaƙi, wato Bismillahir Rahmanir Rahim, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To wannan ayoyi, aya ta biyar ko aya ta huɗu daga cikinta yana nuna cewa shi duk wani ilimi da ka gani to tushensa alƙalami ne. Shi kuma alƙalami ba zai iya aiki ba idan ba akan takarda ba. To shi yasa waɗannan abubuwan da muka lissafa suke da muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan shiri naka na ba wa kanka ilimin mu'amala da kuɗi. Amma ina son ka sani da Allah ba tsoratar da kai muke ba, ba kuma muna ƙoƙarin ɗaukar ka mu mai da kai aji ba can ba, a'a. Sai dai kawai muna son mu faɗa ma waɗannan abubuwa su ne ya kamata ka tanaza. Kuma wannan ilimi ko wannan karantawa ko wannan training, kamar yadda muka tsara shi, a duk inda kake a duniya za mu iya ma wannan training ɗin, wato on the comfort of your bedroom. Za ka iya sauraron wannan bidiyo ɗin a lokacin da kake so, a lokacin da ka dama. Ko kai direba ne, in ka tsaya shan mai za ka iya tsaya ka saurari wannan bidiyo namu, wannan bidiyon. Ko kuma in kai ɗan kasuwa ne, in ka dawo daga kasuwancinka ko kuma a shagonka, kafin in bayan ka gama lissafa kuɗaɗe, to za ka iya tsaya ka saurari wannan bidiyo. To ma'ana dai wannan tsari namu yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka faɗa tun daga farkon shirinmu, awa ɗaya kawai kake buƙata a wata ɗaya.
A wata ɗaya. In Allah da a cikin wata 8 mu kuma za mu baka irin ilimin da ya kamata na mu'amala da kuɗi. To, expectations: ya kamata duk wanda ya zo wannan harka tamu, ya shigo wannan makaranta tamu, to na tabbatar yana da wasu burika da yake so ya cimmawa. So muna so da Allah ka ɗau biron nan da takardarka, ka rubuta mana abubuwan da kake so wannan daga ƙarshen wannan program ko da ƙarshen wannan training, me kake sa ran za ka samu? Me burinka? Ka rubuta burika guda uku a cikin wannan littafi da muka ce ka tanada. Ka rubuta abin da kake sa ran za ka koya daga ƙarshen wannan darasi. Muna son ka haɗa daga ƙarshe, ka haɗa abin da ka rubuta da kuma abin da ka koya. Kafin ka ci gaba da kallon wannan bidiyon, ka tsaida wannan bidiyon, ka rubuta abubuwa guda uku da kake son ka koya ƙarshen wannan darasi na wata 8, ko kuma na ƙaramin zango ne, abin da muke cewa short service, ko na wata 4. Ka rubuta abubuwa guda uku da kake buƙatar cimmawa. So bayan haka, kan ka sani shi wannan kasuwanci an ɗora shi akan ginshiƙai guda uku. Ko wannan training namu na wata 8 ga mai dogon zango, ko wata 4 ga mai gajeren zango, abin da muke cewa short service. So akwai abubuwa guda huɗu da muka tsara shi a kai. Abu na farko, dole ready to be trained. Dole sai ka yarda, ka aminta, kai ka yarda za a iya koyar da kai. To amma idan ka yarda kai kana da ilimi, kana da gogewar da kai baka buƙatar wani ilimi, ka cika cif cif, to gaskiya bai kamata a ce kana cikin wannan makaranta ba, domin ita wannan makaranta an ɗora ta akan mutumin da ya yarda zai iya ƙara wani abu daga cikin iliminsa. Domin shi ilimi an ce kayan mumini ne. Wisdom is a lost property of mumin. Wato duk wani ilimi da ka gani kayan mumini ne. To duk inda ya gan shi ya tsaya ya ɗauka, kawai kayansa ne. To shi yasa muka ce ready to be trained, dole ka yarda cewa eh, za a iya koyar da kai. Abu na biyu, remain focused and apply what you have learned. Duk abin da muka koyar da kai a wannan tsari namu, to dole ka tsaya, ka daina dube-duben gefe ko hagu, me yasa aka ce kaza, me yasa aka ce kaza? A'a, abin da aka ce ka yi, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, to ka aiwatar da wannan abun. Illa dai kawai abin da kake buƙata ka tambaya. Amma ba zai yiwu ba malam ya ce ka yi kaza ka ƙi, kuma daga ƙarshe abin da kake sa ran za ka samu baka samu ba, ka zo kana zargin malam. To you have to remain focused, wato ka tsaya, ka daina dube-dube, ka tsaya tsakaninka da Allah, abin da aka faɗa ma ka yi, ka yi. Dan yanzu ka ga kamar misali da muka ce ka rubuta abubuwan guda uku wanda kake sa ran za ka samu daga ƙarshe. Idan fa baka rubuta su ba, so ka ga ba za mu iya kwatanta meye burin ka ba daga farkon wannan tsari, kuma daga ƙarshe burin naka ya samu cika ko bai samu cika ba. Ina fata ka fahimce ni, ko kuma ina fata mai sauraro ya fahimce ni. To ya kamata ya yi duk abin da aka faɗa masa na ilimi, to ya aiwatar, domin shi amfanin ilimi aiki da shi. Idan ka samu ilimi baka aiki da shi ba, to wannan ilimin bai da amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana addu'a da cewa, Allah kar ka ba mu ilimin da baya da amfani. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Abu na ƙarshe shine wanda aka ɗora wannan harkar baki ɗaya, shine kai kuma in ka samu ilimin ka koyar, ka faɗa wani wannan ilimin. Ba mun baka ba ne ba wannan ilimi domin kai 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 kaɗai, a'a. Burinmu shine wannan saƙon da muka baka, to ka isar wa wani. Domin haka shine za mu haɗu gaba ɗaya da mu da ku duka mu taimaki al'ummar baki ɗaya. Domin wannan ilimi da za mu koyar da kai, na faɗa ma, kar kai mamaki ko da ka yi ilimi, ka yi digiri na farko a tattalin arzikin ƙasa ko a business administration, ba lallai ba ne ba ka samu wani ɓangare na ilimi da za mu baka. Tunda ko mu da muke koyarwa a jami'o'i da manyan kwalejojin ilimi, to za ka ga mutum ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, amma wannan ilimin babu wani point da aka taɓa koya ma wani ɓangaren. Wani ɓangaren za a koya ma shi, amma inda za ka aiki da shi ba za a faɗa ma ba. To nan abin da aka koyar da kai ka koyar. Shi kuma wannan muna tawassuli ne da waccan aya da wancan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau bi aya. Duk wani abin da shi mumini ya ji wanda zai amfani mumini, to aka ce to a isar da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk abin da aka ji daga wajensa na ilimi, to a isar da shi. To yasa mu ma muke tawakkali, in dai ka yarda wannan ilimin ya amfanar da kai, ka amfana, to amfanin amfana shine ka amfanar da wani. Khairun nas man yanfa'un nas, wato fiyayyen al'amari cikin mutane wanda yake amfanar da mutane. To kai ka amfana, ya kamata ka amfana. Kada ka zama irin mutanen nan da cewa shi ya amfana amma shi bai amfanar ba. Cautionary words, wannan kalmomi ne na gargaɗi. Ya kamata ka sani a lokacin da muke koyar da kai, to ba a yarda ka koyarwa da wani ba sai bayan ka gama koyan Abin da ya kamata ka koya, wato idan wata 8 ne training ɗinka, to ba a yadda abin da ake koya ma ɗin ba kai ba a gama koyar da kai shi ba, ka je kuma ka riƙa koya wani a daidai wannan gaɓar. Ka bari sai an gama koyar da kai complete, ka koya, an baka ilimin cikakke, to nan sai ka je ka koyar da shi. Domin idan ka je kana koyar da ilimin da bai ba kai ma baka gama karɓar shi ba, to zai iya samun matsala. Bari in baka misali. Kamar yanzu a ce kai soja ne, ana koyar da kai harbi ko kuma yadda za ka iya kare kanka a fagen yaƙi. Sai aka ce ma wannan bindiga ce, wannan bomb ne, wannan bullet ne, wannan kuma kamar silke ce, silke ne na maganin abin harbi. So kaga an riga an faɗa ma wannan bindiga ce, aikin ta harbi. Wannan an faɗa maka wannan bindiga ce, ba a faɗa ma aikin ta ba. Wannan bullet ne, ba a faɗa ma aikinsa ba. Wannan rigar silke ce, ba a faɗa ma aikinta ba. Wannan bomb ne, ba a faɗa ma aikinta ba. To kawai saboda kankan ba sai ka zo ka kira wani ka ce ai za ka koya masa, kaga wannan bindiga ce, kaga ga yadda ake harba ta, sai ka ɗau wannan bomb ƙoƙarin ka saƙa shi cikin wannan bindigar. In kai wasa kaga zai tarwatsa ka, ya tarwatsa ɗaliban naka. To shi ilimi kamar haka yake. Idan ka karɓi rabi baka karɓi sauran rabin ba kuma kai ƙoƙarin koyar da shi, to za a iya samun matsala. Ba mu hana ka ka ba wani labarin cewa ka shiga makaranta ko kuma kana wani tsari na samun ilimi ba. Amma abin da ya kamata kai a daidai wannan lokacin kafin ka gama training ɗinka na wata 8, to duk wanda yake son wannan tsarin ka ɗauko shi ka kawo shi wajen malaminka. To shi ma in yana so sai ya biyo tsari da ka'idar da aka shimfiɗa. Domin a yanzu ka ga mu ƙungiya ce wanda aka yi mata rijista, kuma dukkan mu malamai ne wanda muke da certificate na koyarwa. Amma kai yanzu idan ka je ka ɗauka ka fara koyarwa, kaga kai mu already a ƙungiyar mu ba mu baka certificate cewa ka koyar ba, kuma baka zama rijista ɗan ƙungiya 100% ba. So kuma babu wani, baka da kuma wata legal backing, baka da wani abu wanda ya baka dama ka je ka koyar ɗin. So muna gargaɗin ka kada ka koyar ba tare da an baka dama ka koyar ba. To idan ka koyar wani abu ya faru, to ka sani kan you are on your own. Kar ka ce mu ne muka ba da dama, mu ne muka koyar da kai muka ce ka koyar. A'a, ba mu ce ka koyar ba sai bayan wata 8 mun tabbatar ka cancanta, za mu baka certificate na cewa eh, ka cancanta a ka koyar. Allah sa mu dace. To abu na gaba bayan wannan gargaɗi shine a cikin alƙawarin da muka yi akwai abin da muke ce securing online shop. Wato a cikin farkon da aka fara saka a makarantar nan, alƙawarin da aka yi ma shine za a samo maka shago a online, wato a wancan yanar gizo. Wannan ƙungiya za ta yi ƙoƙari ta nemo maka shago. Wannan shagon ba ana faɗa ma ba ne ba yana nan dindindin, za a baka shi a matsayin temporary. Idan ka ga za ka iya riƙe shi bayan an koyar da kai ka ci gaba da hulɗa da shi, to masha Allah. Amma abin da aka fi so shine wannan shagon ka faɗaɗa shi, ka ci gaba da aiki da shi. Amma idan ka ga baka buƙatar amfani da shi bayan an gama koyar da kai, za ka iya rufe wannan shagon ka je ka buɗe wani wuri inda kake buƙata. Kamar yadda muka faɗa, part of the program promise is securing online shop. Da mu wannan ƙungiya take su ita ce za ta yi ma hanya ka samu shago a yanar gizo. Wannan shagon yana da al'amura da yawa. Wannan shagon shi kowane lokaci yana a buɗe awa 24, ba kamar shagon ka ne na Sabon Gari wanda za a buɗe ƙarfe 6 na safe, ƙarfe 8 na safe, a rufe ƙarfe 6. A'a, shi shagon online ana buɗe shi 24/7, wato awa 24 yana aiki. Kuma shagon online babu ruwan shi da strike. Idan ana yajin aiki, shagon ka online zai aiki. Babu ruwan shi da gobara, ko an yi gobara a wasu wurare, to shagon online shi baya ƙonewa. Haka kuma idan wani dalili ya zo ana lockdown ko irin abun da ya shafi corona ko abun da ya shafi haka, to shi wannan shagon ba a rufe shi, awa 24 yana nan. Kuma shi wannan shagon za ka iya duk mutanen da suke a duniya, ba lallai sai na unguwarku ba kaɗai, za su iya accessing wannan shagon su ga kuma irin abin da kake yi. To alƙawari na farko shine za mu samu ma shago a yanar gizo. Da farko bayan an as soon as you finish watching this video, get back to your trainer to complete the process of securing online shop as well as the starting capital. Kamar yadda muka faɗa, bayan shago kuma za a nema, za a samu ma jari, za a sama ma capital, wato wanda za a sa a wannan shagon. Ba kuɗinka za ka ɗauko ka sa a wannan shagon ba. Mu ne, wannan ƙungiya ita ce za ta je ta neman ma a bashi, wanda kamar yadda muka faɗa wannan bashin ya kai aƙalla kamar ₦600,000, wanda za a sai kayan da za a aiki da su a wannan shago.
Kuma wannan shago, wannan kuɗi da za a baka, ba baka za a asusunka ba, saboda yana mai tabbatar ma wani da an sa wannan kuɗin asusunsa, gobe jibi za ka ji an neme shi an rasa, ko kuma ƙila ya je wani kasuwancin ba da shi ake koya ma ba, ake ba shine cikin tsarin da muka saba. Kuma a hankali a hankali, kafin wannan wata 8 ɗin nan, muna sa ran in Allah da za ka biya wannan bashi. To daga nan kuma ka koya, sai kuma mu baka dama mu ce, to kaga yadda aka baka wannan bashin, eh, kaga yadda ka biya bashi. To har inda za a baka bashi na 600,000, kuma a nuna ma kasuwancin da za ka yi, kuma ka biya wannan bashin, to kaga daga nan har in dai kai ne kai aikin da ka biya wannan bashin, to kaga za ka ɗora daga nan. So daga nan duk ribar da ta zo kuma wannan taka ce, masha Allahu. Allah ka taimake mu. So kamar yadda muka faɗa, this shop will be used as your training ground during and after the program. Wannan shop da muka faɗa ma, ko wannan shago da za mu samar ma a yanar gizo, so za mu yi amfani shi ne domin baka training, domin baka horo. Amma ba yana nufin za ka iya tsayawa a nan kaɗai ba. Wannan horon da aka baka, to kai kuma za ka iya amfani da wannan ilimin wajen aiwatar ko samar da wasu shagunan waɗanda suka wuce tunanin ma ƙila wanda ya koyar da kai. Domin amfanin ilimi aiki da shi. Fatanmu shine ka yi amfani da wannan ilimin wajen buɗe wani shagon a yanar gizo, ko kuma buɗe wani shagon a wannan dandaliyar ƙasar duniyar tamu da muka sani, ko a Sabon Gari, ko a unguwarku, ko kuma a kasuwar Ɗangoro, ko ma da ina ne kake a Najeriya, za ka iya zuwa ka buɗe wani shagon, ka yi amfani da ilimin da muka koyar da kai domin bunƙasa kasuwancinka ko kuma fara wani sabon kasuwanci. So masha Allahu, abu na gaba za mu nuna menene objectives ko kuma menene wannan training yake so ya cimma, wannan horo yake so ya cimma. Yana da abubuwa hakan nan, objective da ake so su kamar haka. By the end of this program, participants should be able, wato duk wanda ya zama yana cikin wannan training namu na wata 8 na dogon zango ko na gajeren zango na wata 4, ana sa ran wannan abun za su faru. Number one, plan, save and invest into your children's education wisely. Kamar yadda muka faɗa a lecture mu ta farko, wannan ƙungiya za ta taimaka ma ka yi tsari na yadda za ka iya sama ma kanka wasu extra kuɗaɗe, kuma ka nuna ma kuma yadda za ka iya saving, wato ba za ka zama irin cinye duba, duk abin da ya zo ka cinye. Za mu nuna ma wasu hanyoyi, 'yan ƙananan ƙananan abubuwa ne zaka, kuma zai baka wasu 'yan ƙananan wasu kuɗaɗe wanda za su taimaka kai planning, kai saving, kuma kai investing, wato kuma ka iya biya, ka kuma iya investing into your education, children's education wisely, wato yadda za ka iya taimakawa ɗanka ya samu karatu ko makarantar da ya kamata ya samu, kuma a cikin sauƙi kuma cikin kyautatawa. Wato abin da muke ƙoƙarin mu faɗa, akwai iyayen da suke stressing kansu, suna matsa kansu wajen biya wa 'ya'yansu kuɗaɗe manya-manya da bai kamata su biya ba. So wannan ƙungiya za ta taimaka ma yadda za ka yi taka tsantsan, za ka biya kuɗi kaɗan kuma za ka samu ilimi mai yawa. Ilimin da babban wanda ya biya kuɗaɗe miliyoyi ya je makaranta, ɗanka zai samu irin wannan ilimin kuma kuɗaɗe 'yan kaɗan. To wannan shine burin wannan abun na farko kenan. Burinsa na biyu shine apply the knowledge to improve existing business or start a new one. Shine ilimin da muka koyar da kai na wannan mu'amala da kuɗi, to zai taimaka ma, ko muna fata kai amfani da shi wajen inganta kasuwancin da kake yi a yanzu, ko kuma ka fara wani sabo. Wannan su ne burin wannan training namu ko wannan program namu. Muna yi muku fatan alkhairi ƙwarai da gaske. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.